Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Wa haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu rahotanni guda biyu waɗanda suke kunshe da tattaunawa da aka yi da mutane biyu manya-manya waɗanda suka zamo daga ƙarshe sakamakon saɓani da aka samu suka zama kamar a iya cewa kishiyoyin juna ta fuskar bayyana dalilai da ra'ayoyi game da abin da ya wakana tsakaninsu na tsige shahararren malamin nan Sheikh Nura Khalid daga limancin masallacin Afa Abuja. Kowa ya riga ya san irin kalaman da Malam Yusuf Sambo Rigacikun ya yi masu kaushi akan Sanata Ɗan Sadau sakamakon tsige Malam Nura Khalid ya yi daga wato ko limanci. Kalamai ne masu matuƙar kaushi wanda a ciki ya alakanta Malam Yusuf, wato Malam Sanata Ɗan Sadau, da cewa ya ƙi magana tare da cewa jihar sa Zamfara an kashe sama da mutum 500 amma bai ce komai ba, sai dan yanzu an faɗi gaskiya akan abin da ake na rashin tsaro zai fito ya tsige mai faɗin gaskiya ɗin, da dai wasu kalamai waɗanda ba su yi wa Sanata Ɗan Sadau daɗi ba. A cikin wannan bidiyo da zan gabatar muku na farko za ku ji yadda aka zanta da Sanata Ɗan Sadau, kuma sanata ɗin ya ƙaryata Malam Yusuf Sambo inda ya kawo wasu maganganu da suke tabbatar da cewa ya damu da abin da yake faruwa a ainihin wato ko jihar ta Zamfara da ma tsaron Najeriya ga baki ɗaya. Haka kuma ma a cikin tattaunawar ya yi mamakin yadda za a ce mutum mai ilimi har ya faɗi magana da Allah Ubangiji da kansa ya hana mutum ya furta abin da ba shi da sani a kai. Da ƙarshe Sanata Ɗan Sadau ɗin ya nemi Malam Yusuf Sambo Rigacikun dai fito ya ba shi haƙuri janye kalamansa, idan ba haka ba kuma za su haɗu da shi a kotu. Wata tattaunawa ce da Premier Radio suka yi da shi, tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci. Haka kuma dai a yanzu zan gabatar muku da wani bidiyo na hirar da jaridar Aminiya suka yi da Malam Nura Khalid game da tsaron Najeriya da kuma abin da ya faru na tsige shi bayan ya furta waɗancan kalamai. Wannan sabuwar hira ce wacce jaridar Aminiya suka yi da shi kuma suka bayyana bidiyon a yau. Ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce an tsaya an saurare su. Duka waɗannan abubuwa biyu da muka ambata za mu ainihin gabatar muku da su a cikin wannan shirin yanzu insha Allahu ta'ala. Amma gabanin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, muna ƙara tunatar da 'yan uwa waɗanda Allah ya horewa, wato gidauniyar da muka yi ta taimako ga marayu da mutane marasa lafiya. Wannan gidauniya tana ci gaba da wato kwaɗaitar da ku akan ku siya kanku gidan aljanna, ku nema kanku wato wata yardar Ubangiji Subhanahu wataala wajen taimakon waɗannan mutane, domin kuwa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana taimaka muku ne albarkacin taimakon masu raunin cikin ku. Muna jinjina tare da godiya a gare ku bisa taimaka da kuka yi, domin kuwa kun ciyar da mutane da dama wanda zuwa yanzu muna ganin kusan a kiyasance sama da mutum 30 sun amfana da gwaɓan tallafin ku, domin kuwa mun rabar da abinci ba mai kauri, abinci mai yawan gaske, nau'in abinci da kan shinkafa, masara, gero, siga, kuɗaɗe mun rabawa da mutane kimanin mutum 22, duka an haɗa musu waɗannan abubuwa. Sannan akwai ɗaiɗaikun mutane da waɗanda su kuma sun amfana da wannan tallafin naku ne ba ta fuskar abinci ba, akwai waɗanda aka raba musu kuɗi saboda wani yanayi da suka tsinci kansu, wanda a yau ɗin nan kuma ma mun ƙara zaƙulo wasu marayu guda uku, samari ne 'yan shekara 15 zuwa a tsakanin 15 da 20, su uku aka sake yaga musu wani kuɗi aka ce su je su yi sana'a, an ba su jari a yau ɗin nan. Haka kuma ma a yau ɗin nan mun aika da wani mara lafiya wanda yake kwance tsawon shekara 2 yana jiya, muka aika masa da kuɗi naira 40,000 domin a siyi waɗancan kayan abinci a ainihin wato ko ba da a gidansa, kasancewar ya yi nisa daga inda muke. Kamar yadda muka riga muka ambata muku cewa yanzu muna dab da yin zango na biyu, wanda a wannan zangon a yanzu muna da list na marayu kimanin mutum 50. Gaba ɗaya waɗannan tsakanin marayu da waɗanda suke marasa lafiya ne da ke kwance suke jiya. Waɗannan su muke sa rai za su ci gajiya na wannan tallafi naku a cikin zango na biyu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, duk waɗanda suka saka tallafin su a wannan gidauniya suka ciyar da waɗannan marayu da waɗannan marasa lafiya suka taimaka musu, ya Ubangiji ka biya musu buƙatunsu na duniya da na lahira, ka haɗa su da dukkan alkhairi, ka tsare su daga dukkan sharri. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya albarkaci rayuwarsu da ta zuriyarsu, ka sa wannan tallafi da suka ba da ya zama sanadiyar arzikinsu da na iyalansu na dindindin a wannan duniyar.
Da haka duk wanda yake son ba da nasa taimakon kai tsaye yana iya saka a cikin wannan asusun kamar da kuke gani a rubuce, Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, gashi nan ga lambobi nan kuna gani, 000 43 23 691. Idan da Hausa ne, 000 43 23 691. Waɗannan su ne lambobinmu na banki. Kada ka kuskura wani yaudare ka yi amfani da wannan sunan.
Ba tare ɓata lokaci ba, bari in fara muku da bidiyo na farko.
Wannan account ɗin shine account ɗinmu, Jaiz Bank, sunan account ɗin shine Abubakar Zubairu.
Zanta da Premier Radio suka yi da Sanata Sa'idu Ɗan Sadau.
Lambobin su ne waɗannan da kaga an rubuta. Idan baka ga haka ba, to kada ka tura. Ka tabbatar idan zaka tura ko za a tura ma, an tabbatar ma sunan wannan bankin ne, kuma wannan lambobin su ne waɗanda muka rubuta. Ga wanda yake buƙatar tuntuɓar mu, yana iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan lambar kiran da kuka ga an rubuta a ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar. Kai tsaye yanzu kuma bari in sanya muku wannan hira da Premier Radio suka yi da Sanata Ɗan Sadau game da abubuwan da ainihin wato Yusuf Sambo Rigachikun ya faɗa game da shi.
Premier Radio.
Saboda nassi na musulunci ya nuna in an je ƙarshen zamani irin waɗannan abubuwa za su faru. Ki lura fa, kin dan kowa a arewacin ƙasar nan inda musulmi suke masu jin Hausa sun san Sheikh Sambo Rigachikun, ga Alƙur'ani gaban shi, ga azumi a bakin shi, cikin watan azumi inda aka ce in kana son azumin ka ya tsira, kar kai ƙarya, kar kai ƙazafi, duk wani abu na mugunya magana kar ka yi, duk abin da za ka faɗi ka tabbatar da gaskiya, ka yi bincike. Wai Sheikh Sambo Rigachikun shi ne ya ce, na ji na gani da kunne na, wai Sa'idu Ɗan Sadau na la'ance shi, na la'anci abin da ya yi saboda lokacin da yana sanin akwai lokacin da aka kashe mutum 500 a ɗansa, amma bai ce ƙala malami. Shekar shi yanzu in ba ta hisa ba, in ba ta hisa ba, da gemun shi, da malanta shi, da ilimin shi. Ya sani a cikin Alƙur'ani Allah ya ce, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. In al'amari ya tashi kada ku kuskura ka yi comment ka ce wani abu ga abin da baka san ainihin gaske shi ba. Na biyu, Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tasibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. In labari ya zo maku, kar ku kuskura ku yanke hukunci akan labarin da ya zo maku, ku yi bincike. Ma'ana ku bi inda labarin da ya ku ciki ku ji yaya al'amarin yake. Allah fa da ke ba da wannan umarni a cikin Alƙur'ani. Sheikh Sambo Rigachikun ya hini sanin wannan umarni da Allah subhanahu wata'ala ya bayar. Amma ya ce ina sanar an kashe mutum 500 rana ɗaya a Ɗan Sadau, ban ce ƙala ba. Wannan ya yi mana ƙazahi kuma ya yi mana ƙarya da azumi a bakin shi. Saboda sadda wannan al'amari ya faru a Ɗan Sadau, shekara ta 6 da barin sanar. Kuma mutanen da aka kashe mutum 140 da ni aka yi jana'izarsu. Muna cikin jana'iza, gwamnan wannan lokaci Abdulaziz Yari ya ɗauki uzuri ya bar mu, da zai wuce 'yan jarida suka yi mashi tambayoyi. Ya ce ko sama da ƙasa za ta game sai ya sa an kamo shugabannin 'yan sa kai da suka sa kai wannan taro. Na yi magana da Voice of America, na ce gwamna kada ya yi wahalar zuwa kamo 'yan shugabannin 'yan sa kai da suka sa a yi taro, ya sa a zo a kama ni na sa aka yi taro. Don Allah ki diba wannan al'amari. Ya yi ƙarya ta ɗaya cewa ina sanat. Ya yi ƙarya ta biyu cewa mutum 500. Duk jaridun ƙasar nan da duk kafafen watsa labarai na ƙasar nan ba inda aka yi rahoton an kashe mutum 500. Abu na uku, ya yi mana ƙazahi ya ce ban ce ƙala ba. To ina amfani da wannan kafa ya hito ƙarara ya magana roƙe da gafara. Idan bai roƙe da gafara ba, a mumbarin shi da yake wa'azi, Allah da halicce da san zan kai shi ƙara kotu, kuma za mu ta shari'a sai mun kai Supreme Court da shi. Ba don ina so in yi ƙarar shi ba. Irin wannan abu shi ke ɓata matasanmu na Najeriya. Saboda duk matashin da ya ji magana a bakin Sambo Rigachikun, ko da ba malami ba ne saboda shekarunsu, shi zai yadda. To irin waɗannan malamai suke ɓata mana, su suka ɓata mana matasa, su suka ɓata Najeriya. Su hau mambari suna faɗin abin da ba su sani ba, suna ƙaryayyaki. To ni ba zan ɗauki wannan ba. Kuma abin da sa zan yi wannan, wai ba don ni kaina ba, ni in don ni kaina ne sai in ce na bashi ga Allah. Saboda A zage ni, a yi mani ƙarya, a yi mani ƙazafi, wanda bai dame ni ba. An yi ma annabawa, an yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin Ɗan Sadau bakin mi yake in an kwatanta da annabawa? To ba shi sa zan ce ƙala ba. Kuma zagi ba irin wanda ba a yi mani ba a fagen siyasa, ƙazafi ba irin wanda ba a yi mani ba. Amma dattijo irin Sambo Rigacikun, kuma malami ya irin wannan, matasa za su ɗauka, wasu mutane za su ɗauka su riƙa yin irin wannan abu. Amma in bai roƙe da gafara ba da kai shi kotu aka yanke hukunci, ai mutane za su samu darasi. Ni don gyaran al'umma zan kai shi ƙara kotu in bai roƙe da gafara ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa a sasanta, a samu kuma kyakkyawar fahimta tsakanin waɗannan manyan mutane guda biyu, ya ije mana fitina. Allah Ubangiji ya daidaita. Yanzu kuma bari mu gabatar muku da bidiyon Malam Nura Khalid azantawar da jaridar Aminiya ta yi da shi.
Eh, ai ka san kullum kana ƙoƙari ne ka gyara al'amura ba ɓatawa ba. Idan muka ga akwai wata hanya wacce za mu sa su su gyara harkar tsaro, mun fi santa. Cewa idan ba su gyara ba kar mu fita zaɓe, wato last option ɗinmu kenan. Iya ƙarshen abin da za mu iya musu kenan. Domin zaɓen nan ya nuna cewa ba mu suke wakilta ba in ba su iya kawo maganin kashe-kashe ba. Kuma ka lura da yadda ƙasa ta ɗau ɗumi. Me yasa ta ɗau ɗumi? Me yasa mutane suka karɓi magana ta da muhimmanci? Saboda na faɗi zuciyarsu. Zuciyar kowane ɗan Najeriya na kirki ita ce, ke gwamnati tashi ki kawo mana tsaro. Domin da ko kuka ce mana abin da ya sa ba kwa goyon bayan waɗancan da suke shugabantar mu shine babu tsaro. To yanzu ku kuma mun kawo ku, har da kuɗin aljihu aka yi amfani don kawo ku, ba mu samu tsaro ba, kuma in mun ce ku ba mu tsaro ma kuna jin haushi. To kaga wannan ya nuna kenan dole ne mu yi ƙoƙari mu nuna musu, mu musu yaren da za su ji. Ai kaga yanzu sun ji wannan yaren, sun fahimci saƙon sosai, sun gane cewa eh, 'yan ƙasa fa da gaske suke yi. Saboda haka yanzu duk abun da za su yi, za su yi. Ita ce wannan, mu ta musu yarurrukan da za su gane. Duk yaren da za su gane, matuƙar ba mu saɓa doka ba, sai mun gaya musu cewa ku kawo mana tsaro. Mu abin da muke buƙata shine ran ɗan Najeriya ya zama ya fi gwal daraja. Ran ɗan Najeriya ya zama babu wanda zai iya zubar da shi ya tafi lafiya. Duk inda ya shiga sai an kamo shi an hukunta shi, ko wane ne shi. Mu abin da muke son ƙasanmu ta zama kenan. Shi yasa na ba da wani taken abin da ɗan Najeriya yake so a samu. United Nigeria free from insecurity. Shi muke so. Haɗaɗɗiyar Najeriya wacce babu rashin tsaro a cikinta. Ai yanzu ne za a yi gwagwarmaya. Ai da ban san cewa zan iya kawo wani sauyi a ƙasar nan ba. Amma yanzu dalilai sun nuna cewa in Allah ya so zai yi amfani da ni wajen sauya tunanin 'yan Najeriya su tashi tsaye su nemi haƙƙinsu na samun ƙasa wacce take babu zub da jini. Na ce su tashi tsaye kuma ina nufin a farfajiyar tsarin mulki. Ina nufin a tsakankanin dokokin ƙasa. A mu ba ruwanmu da wannan ai. Mu tuntuni muka koya wa 'ya'yanmu da almajiranmu cewa ba ruwanku da rigima. Ai cewa in dakata, ai ya nuna cewa ni ba mai rigima ba ne. Kaga na yi rigima da wani akan wannan? Kaga na zagi wani? Ba ruwana. Wancan masallaci da kake magana ma yanzu ba ma ta tashi ake ba. Muna shirin samar da Katafariyar cibiyar zamantakewar al'umma a musulunce a tsakiyar Abuja. A da aini ko unguwar ma ba na zuwa yanzu. Me zan je in yi? Ai daman ne masallacin nan shi aka neme ni, kuma ka je ka tambayi 'yan unguwar, za ka iya ɓadda ni a Apo, a Zone E ɗin za ka iya ɓadda ni. Ba abin da yake kai ni sai sallar, sai karantarwa. Amma karatu ai yanzu aka fara. Baka ga yanzu yanda na buɗe na fara karatun tafsiri a social media handle ɗina, baka ga yanda ake kallo ba a ƙasar nan? Ai alhamdulillahi. Su yi haƙuri, 'yan Najeriya su yi haƙuri, kuma su dage, suke da cin nasara. Su dage akan wannan cewa su ba sa son ƙasa mai tashin hankali, su suna son zaman lafiya a ƙasarsu, kuma su gane cewa 'yan Najeriya yanzu iri biyu ne. Akwai 'yan ta'adda da masu goya musu baya a fakaice ko a tsaye, da kuma 'yan ƙasa masu son zaman lafiya. Da haka mu muna nan muna tare da 'yan ƙasa masu son zaman lafiya, masu son kar a kashe mutane, kuma ba abun da za a mana mu girgiza. Na taɓa faɗa, idan jini na ne zai zama fansa Najeriya ta zauna lafiya, zan bayar.
To duka dai muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da fi ƙarfin mu. Ya Ubangiji, ka taimaki shugabanninmu, ka ɗora su akan turba ta gaskiya. Ya Allah, ka taimaki Najeriya, ka yayi mata wannan musiba da ta faɗa a ciki. Duk mai son ya ga al'ummar Najeriya sun faɗa cikin wahala, Allah ka sa wahala ta wanzu a kansa da shi da zuriyarsa. Ka ba wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.